ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 13 ga watan 1, shekara 2020 da 1446 daidai, wato watan Almuharram ko wanda ya daidai 18 ga watan 7 shekara 2024. Wannan kuma shine kaset 611 cikin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. In ba manta ba, mana cikin Kitabu Ahkamul Jana'iz, wato babi na bayanin hukunce-hukuncen jana'iza. A wannan littafi din mun karanta babubuka, muka zo babul bukai alal mayiti, babun da ke mana bayani game da kuka akan mamaci. Mamaci ya zo zai rasu, bai da lafiya, a yi kuka, ko kuma ya rasun a yi kuka, mai hukuncin wannan abin da shi ne muke karantawa. To hadisi muka wani akan shi hadisi ne na Ummu Salama. Mun ji annabi ya kwaɓe wata mata zuwa ta taya Ummu Salama kukan mutuwa, wanda yana cewa kenan an hana kuka na mutuwa kenan. Sai dai kamar da ƙarshen babun za mu zo mu ji kukan mutuwan ba kala ɗaya ba ne in Allah yadda. Za mu tashi hadisi na biyu a wannan babun, inda Imam su ce ƙala haddasana Abu Kamilin al-Jahdari قال حدثنا حماد يعني ابن زيد عن عاصم الأحول عن أبي عثمان النهدي عن أبي أسامة بن زيد عن أسامة بن زيد قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فأرسلت إحدى بناته تدعوه وتخبره أن صبيا لها أو ابنا لها في الموت، فقال للرسول صلى الله عليه وعلى آله فقال للرسول: ارجع إليها فأخبرها أن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فمرها فلتصبر ولتحتسب. فعاد الرسول فقال: إنها قد أقسمت لتأتينها. قال: فقام النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وقام معه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل، وانطلقت معهم، فرفع إليه الصبي ونفسه تقعقع كأنه في شنة، ففاضت عيناه، فقال له سعد: ما هذا يا رسول الله؟ قال: هذه رحمة جعلها الله في قلوب عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. إمام بخاري مسلم يكي حدثنا أبو كامل. أبو كامل شيبا موانا حديثي إن واتو فضيل ابن حسين، يتي حدثنا حماد، حماد بام حديث يعني ابن زيد، عن عاصم الأحول، دقى عاصم الأحول، عن أبي عثمان النهدي، دقى أبي عثمان النهدي، عن أسامة بن زيد، دقى أسامة بن زيد، قال يتي كنا عند النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، mun kasance a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa arsalat ilaihi ihda banati tad'u, sai ɗaya cikin ƴaƴan manzon Allah ɗin ta aiko zuwa ga manzon Allah tana kiran shi zo ziyarce ta. Wa tukhbiruhu, kuma tana bashi labari cewa anna sabiyyan laha aw ibnan laha, cewa wani ƙaramin yaro nata ko ɗa. Ibn zai zama babba, amma sabi dole zama mai kenan, dole zama ƙarami kenan.
Fil mauti, yana ciwon mutuwa, wato ciwon nashi ana ganin mutuwa zai yi. An fahimta? Faqala lirrasuli, sai manzon Allah ya ce wa dan aiken nata, irji ilaiha, ka koma zuwa ga ita wannan yatawa, fa akhbirha, ka bata labari, anna lillahi ma akhadha, lalle duk abin da Allah ya ansa dama nashi ne. Anna lillahi ma akhadha, ai abin da ya ansa dama nashi ne. Walahu ma a'ta, abin da ya ba da kuma shi ma nashi ne. Wa kullu shay'in indahu bi ajali musamma, komai yana da lokacin da an ambaci lokacin, an sa mai lokaci. Famurha, da haka ka umarci wannan ya, faltasbir, ta yi haƙuri akan wannan jarabawa da ta same ta, walta tasib, sannan ta nemi ladan masifa ta a wajen Allah. Fa'adar rasulu, ɗan aikenta sai ya dawo. Faƙala, sai ya ce, innaha qad aksamat, ai ta yi rantsuwa, la ta'tiyannaha, lalle sai ka zo. Ina fatan fahimta, ta rantse sai ka zo. Ƙala, sai ce, faqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya miƙe. Wa qama ma'ahu Sa'ad bin Ubada, Sa'ad ɗan Ubada sai tashi tare da manzon Allah, wa Mu'adh bin Jabal, da Mu'adh ɗan Jabal. Wannan bi dukkan su Ansarawa ne. Wa antalaqtu ma'ahum, na juya tare da su muka tafi. Wani manzon Allah ya je gida ya zauna, farufiya ilaihi sabiyu, sai aka miƙo mai wannan yaro din. Wa nafsuhu taqaqau, alhalin a lokacin ran yaron, wato ransa yana kai komo, shine taqaqau, yana kai komo kaman zai fita. Jama'a, kun fahimci abin ko? Sai ce ka annaha fi shannatin, kai ka ce yana cin wata salka ne ko kuma wani tulu yana kaɗawa zai fito tsakanin makogwaro da makoshinsa haka. Fafadat ainahu, idanun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka zubar da hawaye. Wa qala lahu Sa'ad, sai Sa'ad ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma hadha ya Rasulullah, me nake gani haka ya manzan Allah alaihi salatu wasalam? Wa qala, sai annabi ya ce, hadihi rahmatun, wannan hawaye da kake gani wani tausayi ne, ja'alaha Allahu fi qulubi ibadihi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a zukatan bayinsa. Wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama, kuma kadai Allah na jin tausayin masu tausayi ne a cikin bayinsa. Masu tausayi su ne Allah kaɗai ke jin tausayinsa, yake jin tausayinsu. Jama'a, kun fahimci wannan abin? To Allah samu dace. Mahallin shahidi a cikin wannan karatun, alaƙar shi da babin shine mene? Fafadat aina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah yayi kuka. To amma an kula da hadisin da kyau, ai yaron mai mariga ya mutu ba tukuna. Kun gane? Kamar da sauran ruwayoyin ka tattara yan hadisin yana cewa ma asalin wannan yarinya ce, domin ita in an ɗauka cewa wannan sahibatul qissa ita ce Zainab. Zainab kuma ta ce babbar ya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Za ku tuna ai ko? Babbar ya ta manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. To tana da 'ya'ya guda biyu, abin da aka tabbata tana da Aliyu, tana da Umama. Wanda Aliyu kaga shi ya zama matashi, ya tasa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da bai kai ya rasu kafin manzon Allah. Sannan ita kuma Umama ita ce zaka tuna manzon Allah ko ta zo ita masallaci, an zama kai ka zo ita masallaci, ita wannan Umama din, wadda daga baya da Nana Fatima za ta rasu, ta ba Ali shawara ya auri ita Umama lokacin ta zama budurwa. To sanda ake wannan kisa, tunda an ce a lokacin fatahu Makka ne, shi wancan ɗa na Zainabu ya riga ya rasu. To sai zama kenan wannan yarinyar Umama ita ce ba ta da lafiya kenan. Allah sa kuna bi da karatun. Tana bi ita kenan. Sai zama to kaga ya aka kuma aka ce ɗa namiji. Wasu suka ce to in dai a wannan a Fato Maka ne, sai dai zama menene?
Wannan Umama ce. To kuma sai aka yi sa'a wasu daga cikin ruwayoyin hadisin sun bayani ibnatul laha. Kun gane karatun? Sai zama kenan ashe Umama ce, wani fasara da ibnul laha. To Nana Fatima ma an sami irin haka da ita, cewa ɗanta ya rashin lafiya, ta aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, bai zo ba, sai ta lalle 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 ya zo, sannan ya zo. Sai wasu ke ganin to kissa ta cakuɗe, in dai kissa ɗaya ce akwai ittirabi a cikin shi, in ko ba kissa ɗaya ba ne, kamar yadda masu ganin cewa to kissa ta faru kashi kashi guda uku. Nana Fatima haka ya faru da ita, Nana Zainab haka ya faru da ita, Ruqayya ma haka ya faru da ita. Ko kuma ya zama Nana Fatima da Nana Zainab abu ya faru da ita, sai ya zama Nana Zainab abu guda biyu, ɗanta Aliyu rashin lafiya, sai aka fassara shi da Ibnul Laha. Ina fatan fahimta. Kenan wannan kafin fatur Maka, a lokacin fatur Maka kuma aka samu wannan yarinya, ita kuma nata ya faru, amma ita da baya ta warke kuma ta da tsawon lokaci. Da kuma da aka zo aka bayyana na kissa da zo na Fatima ce, sai zama Hassan ne ko Ali cikin so ne wani rashin lafiya, shi ma bai riga ya rasu ba. Daga baya kuma Allah ya sa sun rayu har abin da ya faru a cikin tarihi. Jama'a, kun fahimci wannan abin ko? To Allah ya sa mu dace. Dan kaka je kana cin karo ka tadda an ce wani lokacin wannan a ce wannan, ka je da malamai suka hada ta'addudul qissa, qissa ba guda ɗaya bace, ba ɗaya bace. Kun fahimci abin ko? Na'am. To tun da ya zama duka yaran da aka miƙo manzon Allah sun rayu, sai kuma yana ce mata faltasbir wal tatasib kaza da kaza, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Ana iya mutum ta'aziyya tun kafin ya rasu, dan shi rasu kenan. Na'am, kalmomi ne na rarrashi wanda ba laifi in an ga mutum haka, aga mutum bai da lafiya kaman zai tafi, babu laifi a ga masa wannan abu. Haka malamin suka tabbatar a nan wajen. Allah samu fahimta. Sannan wannan yana ga cin abin da yake nuna cewa wasu na cewa wai ai annana Zainabu ta faɗa ka ne saboda kada a ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi bai ɗauke ta da wani kima ba. Kuma ci abin ko? Shi sa ta ƙasa mai ta rantsa cewa lallai sai ya zo ɗin. Manzon Allah kuma an saki kiran nata. To wannan ba daidai ba ne, saboda manzon Allah wanda ma ba ɗan shi ba yana kimanta, ballantana mene. Mun kanta da ku a cikin Bukhari, baiwa in tana da matsala takan zo ta ce manzon Allah ga matsalolinta, kuma ya je ya biya mata buƙatar ta, ba kamar da Abdul Jabbar Zindiki ya faɗa ba. Dan na ce ka je na zo zan zo in biya maka buƙatar ka, shikenan sai a ce kawai shikenan. Wani abu ne na fasikanci ake magana, in banda dai lalacewar zuciya dama kawai. Ina fatan fahimta. To ballantana ƴan shi, da haka ba wai rena matsayinta ba ne. Da wannan ne sai ƴan Shi'a zindiƙai suka nemi su mene, su lalata abin, suka ce wai ai su bai su yadda ma cewa sauran matan ƴaƴan annabi mata ƴaƴan shi ba ne. Akwai masu faɗin wannan magana. A wajen su Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum, a wajen su wannan duka ba ƴaƴan annabi ba ne. Wace ce ƴar annabi kawai? Ita ce Fatima. Kun san kuma abu mamaki, duk wasu ɗaya ubansu ɗaya fa, da Zainab ɗin da Ummu Kulthum da Ruqayya da Fatima, duk wane ba wace ce maman su? Nana Khadija. Shi yasa su yan Shi'a a cikin magana sun kana da hankali ma kawai za ga ɗirkaniya a maganar take ware kanta. In kuma sun ce annabi ya guda ɗaya ke da ita, to sun ta Qur'ani, domin abin da Allah ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, kaga mata annabi ba guda ɗaya bace, sai ya sa aka ce azwajika, ko ba haka ba? Sai aka ce mene? Wa banatika, ya'ya aka ce wa bintuka ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai aka ce tun kaka ɗauka kuma ana nufin sauran aidin musulmi ayin, sai aka ce wani sa'il muminina, da matan muminai. Kaga kenan lalle banat ya'ya ake nufi kenan. Jana fatan kun fahimci wannan abin. Da haka wannan ba kaskanci ne ga Nana Zainabu ba. In haka ne ma to ir'isan mata fa daga Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yarda, amma wannan ba na ƙasa ba ne a gare su. To me yasa annabi ya dan jinkirta tun farko? Malamai suka ce abin da yasa jinkirta shine dan ya koya masu juriya da dauriya da mai da lamari ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa aika masa cewa san komai na Allah daga Allah ya maɗaukakin sarki yake akan shi. Jama'a, kun fahimci hadisin aiko?
Allah samu dace. To sai mu dawo sharhin kalmomin da Annabi yake faɗa cewa in anna lillahi ma akhadha. Wani ga cin abin da ake tasliya da rarrashin zukatan mutane in ba su sun shiga cikin matsala shine kai ma kan kana buƙatar ka samu wannan tunani a zuciyarka. Duk abin da ka rasa a yau a duniya, waye ke mallakar shi? Eh, kai ɗin fa ajiya ce aka baka kawai. Duk abin da ka rasa shi, ina fatan fahimci wani abin, uba ne, ɗa ne, mata ne, rai ne ka rasa, wane ne, ballantana abin shafi dukiya, aiki ne ka rasa, wata mota ka ce ta haɗari, wani abu ne ka rasa. Abin da ya kamata kai tunan cewa fa to waye na waye abin yanzu kuma da ka rasa waye ya ɗauka? Kun fahimta? Dan mu cire tunaninmu da cewa wasu ba mu ce ba a asiri ba a kaza, ana yi kuma yana ci, amma fa kulluhu sai da bi iznillahi. Ina fatan fahimta. So duk sanda abin faru shine ana so ka mai da lamarin ga Allah cewa inna lillahi ma akhadha, abin da ya ansa ɗin nashi ne dama. To kaga ba magana kumbura da ashar da jifan wasu da zargi. Anna lillahi ma akhadha, duk abin da Allah ya ansa nashi ne. To wallahu ma da dama kuma da ya bayar na waye? Shi ya bayar kuma shi ya amsa. Wa kullu shay'in inda bi ajalin musamma, kuma kowanne akwai lokacin da Allah aje ba zai ƙetare wannan lamarin ba. Kaga abin da ake wannan kace na maka ba faka da na yi, tunda ba kai ba naka ba ne aka baka aka ansa, kuma abin na da iyaka lokacin da ba zai wuce ba. Kai me zaka iya cin wannan abin dan ka hana faruwar wannan abin? Kun lura? Kana nuna abu zaka iya yi? Me zaɓin da ya rage maka kenan? Alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi. Ina fatan fahimta. Abin da ya rage maka shine sallama wa Allah bisa kaddararsa. Ce ka yarda da kaddarar Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Abin da ake buƙata shine kamar lamarin ga Allah. Shine tarbiyyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya so ya dora ko kuma ya dora ƴaƴansa a kansa, wanda mu ma muka samu wannan tsaraba na mu samu cikakkiyar da tsari da kaddara ta Allah madaukakin sarki. Jama'a, na fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Shine abin da Annabi ga mata a ƙarshe, faltasbir wal tahtasib. Option shine ka yi haƙuri ka nemi ladan musifar dan Allah ya ce in ya jarabce ka da masifa zai baka lada, to ka doka ka koma ga Allah sai Allah ya baka lada. Kuma ku sani duk fushin da za ka yi da me za ka yi da me za ka yi akan masifa da ta da kai ba ta iya canza wannan abin fa. Ko akwai wanda saboda ya hasala ya fushi Allah ya canza abin da ya tsara? Akwai? Ce kai ba ka yadda ba wallahi tallahi ai an yi maka za shikenan za ka ɗau mataki, duk sai ka ɗaukar matakin sai zama asara. Kaga kai asarar lada, kai asarar haƙuri, kai asarar yiwuwar a musanya maka wannan abin da ka rasa. Da haka haƙuri lokacin masifa da jaraba shine abin da ke lazimi akan musulmi. Kuma mu ɗauki wannan tarbiyya mu ɗora a zukatanmu, mu sha bamban da arna wanda su ba su da wannan tsarin a rayuwarsu, sai dai zage-zage kada tuhumar Allah, God why, why, why God? Kaji mutum na kiran Allah na cewa wai me yasa wannan ya faru? In ma ɗa ne wata ce wai lokaci bai yi ba, ya zai wannan abun, wannan ɗan yaron. Sai ka ji wai mutum ga Allah haka ba, wannan ɗan yaron me yayi? Ina fatan fahimta. Duka wannan abubuwa jahilci ne na kafirci, amma mu musulmi akwai imanin mai ƙarfi tsakaninmu da Allah. Kuma alhamdulillah muna gan shi a aikace na faruwa, musamman a Gaza da wannan abin da ke faruwa ƙasar Filistin. Muna masa addu'a, Allah abin da mu yi kenan, Allah ka sa masa mafita cikin wani halin da suke ciki. Wannan Yahudawa da ke gallaza masu da duk wanda suke da hannu akai, ya Allah, Allah ka fi ƙarfinsu, amma Allah ba a baka shawara, ba a maka dole. Allah ka ɗauki mataki a kansu wanda ya dace. Ina fata an fahimci wannan abu. Amma za ga mutum an guntule mai hannu, an kashe matar shi, an kashe shi, amma yana ce mene? Alhamdulillah, inna lillahi wa hasbi Allah wa ni'mal wakil. Shi sa turan gabas gaba ɗaya hankalinsa ya kasa ɗaukan tunanin wani irin mutane ne a Gaza ɗin nan. Ai ma masifa amma sai ba za a ji mutum ya fusata yana kaza da kaza, za ka ji mutum na kuka amma yana kiran Allah. Shine karatun hadisi na makanta gaba, alqalbu ya hazun. Ina fatan fahimta.
Wa la naqulu illa ma yurdi rabb. Ba shi kan aka maka ba daidai ko kasa zaka ji ba daɗi, amma bakinka ba zai faɗa abu sai mai kyau, sai abin da Allah zai daɗe shi. Wannan ga cikin bambanci tsakanin musulmi da arna kenan. Allah samu dace. Sannan hadisin hawa yana karantar da mu kenan, lalle ma'abota falala masu ilimi da ake ganin su da nagarta su ringa halartar wuraren marasa lafiya, su ringa zuwa dubiya, in an rasu su je wajen. Amfanin haka shine ɗora mutane akan karantarwa ta addinin musulunci. Sannan su waɗanda aka jirba za suna da wani ɗan belief, suna ɗan wajen daɗi a ce yau ga wahana ma liman wane ko malam wane ko dattijo wanda ake ganin mutumin kirki anguwa ya zo hayye maka addu'a. Dan addu'an ka ce ai insha Allah za a warke, la ba sa tahura insha Allah, Allah kawo lafiya kaza kaza. Mutum na ɗan jin daɗi mai jinya aka yi masa wannan abin. Kuma annabi ya ce yana ga cin mafi alkhairin alfalala shine ka shigar da farin ciki a zuwa ɗan uwanka musulmi. Sannan wajen halartar masu ilimi da falala wajen marasa lafiya da lokacin ta'aziyya shine akwai ƙoƙarin mene nuna mutane shari'o'i. Wani an ji an da shi bai sallah ba, ya aka bai sallah ba, ce ai ka san bai jin lafiya da daɗi, bai jin daɗi. Sai kaga malam kai ka ce mene, a'a ai ko bai jin daɗi sai yayi sallah. Ko koya masa wani ya tashi, ce ban iya tashi, oyo ce kai tsaya da ka tawayo, ai abu ciwo ba mutuwa ba insha Allah, ka san lokacin sallah yi. Sallar nan kuma ita ce garkuwa ka ranar kiyama. Tashi ka ce ai bi iya alwala, sai a ce to nemo ƙasa a mai ya taimama. To ba zan iya ruku da su, sai ta zauna kai akan gadon rashin lafiyanka. Sai a karantar da su mene irin ahkamu salatil marid. Idan ga ci amfanin da za a yi in ka ji a matsayin ka ba sai malawa ne ba, ka je ka ce ai sai su malawa ne, kai ma da ka san kwance kwancen nan ku daina raina kanku a wajen, ku dinga ba su ka'idoji na addinin musulunci, tarbiyya na addinin musulunci. Sallah dai ta ce ahammu shay'in, ina fatan fahimta. Kuma rashin lafiya ba uzuri ba ne na mene a ce mutum baya sallah saboda bai da lafiya, ba uzuri ba ne na ƙin yin sallah. Sai dai a lokacin da mutum sun bai san halin da yake ciki ba gaba ɗaya, to wannan kaga uzuri saboda ya zama unconscious gaba ɗaya. Amma in har ya san wane ya zo wane ya tafi, za a iya kaza, za a ce mai kaza kaza kaza, ko da bai iya magana to dole ku sa shi ya sallah. Zai sallah a halin da ya samu kansa. Idan zai iya tashi a tsaye, idan ba zai a tsaye bai a zaune, in ba zai ba a kwance a gefensa ko nagu, kai ko a rigingine ne in zai iya ya dai sallah ko da da imani ne, ko a zuciyar shi ne yana da sallah. To kuma kaga wannan yana da kyau a ce mutum ya saba da sallah sosai tukuna a zuciyar shi, domin mutum ta zama mai haka shi kanshi ba zai iya zuwa. Kuna ji har a kabari fa mutum sai ya nemi ya sallah. Mumini a kabari in ya ga rana za ta ba cewa zai a bari ya alwala ya sallah. Ina fata an fahimta, za ce a to tukuna tukuna satafal, amma ba da amsa wayannan tambayoyin kaza da kaza da kaza. Jama'a kun fahimci abin ko? Mu tsananta wajen game da sallah, matanmu, ƴaƴanmu, yaran wajen aikin mu, kanikancin da kake yi, yaranka kana kafinta, yaranka kana kamfani kaza, yaranka duk mu tabbatar da suna sallah, kuma sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kawai ka tafi ka bayan ka ba maganar sallah, ka dawo gida madan kin sallah shikenan, to shikenan kai ma ka je ka ja bargo kuma kai abu na musamman sallah asuba. In ka zo ba binciken ya aka yi sallah, ya sallah wani ka san kabli ba koyi da su sallah, kuskure ne babba. Ina fatan fahimci wanda haka mu mai da hankali wajen tarbiyyantar da mutane akan sallah. Kuma sallar na kamar ka faɗa irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Jawo kun fahimci abin ko? Sannan hadisin ya nuna mana ashe akwai sunancin rakiyar dubiya da gaisuwa da ta'aziyya kenan. Kun gane? Rakiya. Domin a ɗaya hadisin wanda aka ce Nana na Fatima ne Allah ƙara mata yadda, ai kaga mutane da yawa. Akwai Abdurrahman dan Auf a cikin tafiyar, akwai Sa'ad bin Ubada bin Samit, akwai ga sunan Mu'adh dan Jabal, akwai suna da yawa ma wanda suka raka manzon Allah dubiyar jikansa da ba shi da lafiya. Da haka babu laifi ka ce wani ku zo mu da Allah ku zo mu je ta'aziyya waje kaza, ko zo mu je dubiya waje kaza, ko kuma je mu jaje. An san jaje ai. Me jaje Aliyu?
Ban haƙuri ga wani masifa da ya faɗa.
Yawa, ban haƙuri ga wani musifa wanda ba Na mutuwa ba ko? Yawwa, duk abu ne shari'a ta zo da shi, da dubiya, ta'aziyya da jaje, ina fatan fahimta. Wannan duk abu ne shari'a ta zo, to babu laifin in kwan tare jama'a kun tafi ku je ku haɗin, ba laifi ba ne insha Allah, kuma mutum ma zai ji daɗi. Allah sa mu dace. Za mu magana kan hukunce-hukuncen iyadatul maridi da haƙoƙin da mara lafiya ke da shi akan ‘yan uwansa musulmi. Sannan hadisi ya karantar da mu shine cewa idan mutum ɗan uwanka musulmi ka rantsuwa ga abin da bai haramta ba, to lalle ka mene, ka kuɓutar da rantsuwar shi. Wallahi wani sai ka zo inda nake, sai ka zo dubiya, sai ka kaza. To dan bai haramta ba, abin da ya kamata shine kar ka ce yayi rantsuwar banza. Ina ga cin haƙƙin musulmi akan musulmi ibrarul muqsimi, wanda ya rantsuwa ka kuɓutar da shi, sai ka amsa ka je ka yi abin nan ɗinsa. Jama'a kun fahimci abin? Sannan wannan hadisi na kanta da mu irin kyakkyawan mu'amalar manzon Allah har da iyalansa. Jama'a kun fahimci abin? Yadda suke cewa lalle sun samu wato kyakkyawan mu'amala har za su iya saƙo da magana irin haka da shi, ma'ana bai zama aljani ko dodo a tsakaninsu ba, suna interaction tsakaninsu da iyalansa. Yana kyau mutum ya saba da 'ya'yansa da iyalansa, zama akwai tattauna tsakaninsu ta fahimtar juna. Allah samu dace. A sannan kuma hayo wannan hadisi yana karantar da mu wata magana mai ƙarfin sosai, shine mene? Rahama da tausayi ga mene? Dan adam ya zama ya saba zuciya da tausayi da rahama. Kakka zama mai ƙeƙasasshen zuciya. Kun fahimta? Domin haka ɗin yana alamta cewa in Allah ya tashi rahama kai ba ka wanda zai rahama kenan. Domin ce inna ma yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama'u, kadai Allah na jin tausayin masu rahama ne. Aljaza'u min jinsil amal. Da haka musaba da tausaya da rahama abin nan. Sannan ashe kuka saboda tausayi ba rauni ba ne kenan. Allah samu dace. Dai fa'idoji ga san da malam ya kawo su da a wannan hadisi din. Sai mu koma kan matani ko? Malam ce qala haddathana Muhammad bin Abdullah bin Umair qala haddathana bin Fudail wa hawala sanad wa qala haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qala haddathana Abu Muawiya jami'an an Asim al-Ahwal bi hadha al-isnad غير أن حديث حماد أتم وأطول. ما ليش حدثنا محمد بن عبد الله بن عمير، أبلا محمد دان عبد الله بن عمير با حديثي قال حدثنا ابن فضل ابن فضيل، ya ce Ibn Fudail ya ba ma shine Muhammad ibn Fudail shi ma hawala sana. Malaikum wata magana tace haddathana Abubakar bin Abi Shayba, Abubakar bin Abi Shayba mun hadisin qala haddathana Abu Muawiya, Abu Muawiya ba mu hadisi jami'an su duka da Muhammad dan Fudail ɗin da Abu Muawiya an Asim al-Ahwal, daga Asim al-Ahwal bi hadal isnadi, da wancan isnadi gabata, gaira anna hadith Hammadin, sai dai ruwayar Hammadin ta gabata ɗin nan atammu wa atwalu, ta fi kawo cika sannan ta fi tsawo kuma. Malin sake cewa qala haddathana Yunus bin Abd al-A'la as-Sadafi wa Amr ibn Sawad al-Amiri qala akhbarana Abdullah bin Wahab qala akhbarani Amr bin al-Harith an Sa'id bin al-Harith al-Ansari an Abdullah bin Umar qala اشتكى سعد بن عبادة شكوى له فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوده مع عبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وعبد الله بن مسعود، فلما دخل عليه وجده في غشية فقال أقد قضى؟ قالوا لا يا رسول الله. فبكى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فلما رأى القوم بكاء رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بكوا، فقال ألا تسمعون؟ إن الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب ولكن يعذب بهذا، وأشار إلى لسانه، أو يرحم. إمام مسلم يتي حدثنا يونس ابن عبد الأعلى، يونس ابن عبد الأعلى بام حديثي، وعمرو بن سواد، أم دان سواد، قال سبي سكتي أخبرنا عبد الله ابن وهب، عبد الله بن وهب بام حديثي قال أخبرني عمرو بن الحارث، عمرو بن الحارث بام حديثي، عن سعيد بن الحارث الأنصاري، daga sai al-Harith al-Ansari an Abdullah bin Umar qala, daga Abdullah Umar yake cewa ishtaka Sa'ad bin Ubada shaka wallahu. Sa'ad ibn Ubada Wani cikin manyan sabon manzon Allah ne yayi wani rashin lafiya, shine ishtaka ai marida. An fahimta ko? Ishtaka shakalo ya wani ciwo. Fata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya quduhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo zai duba shi, ma'ana zo dubiya, ya zo gaisuwa, ma Abdurrahman bin Auf da Abdurrahman dan Auf, wa Sa'ad bin Abi Waqqas da Sa'ad bin Abi Waqqas, wa Abdullah bin Mas'ud da Abdullah dan Mas'ud. Falamma dakhala alaihi, lokacin da manzon Allah ya shiga wajen Sa'ad ibn Ubada ko, wajadahu fi ghashyatin, sai tar da shi cikin wato wani gashiya, wato ko kaman ka ce suma. An fahimta ko? Ya ji suma. Fa qala, sai ce a qarqada, ya cika ne? Ina ji sabawa shi ke cewa ya cika. Kun fahimta? Fa qalu suka ce la ya rasulullah, suka ce ya rasulullah bai rasu ba tukuna. Fa baka rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya kuka. Falamma ra'al qawm buka a rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, da jama'a suka ga kukan manzon Allah, baka wasu ma sai suka fashe da kuka. Fa qala, sai annabi ce ala tasma'una, ba kwa saurara ku ji ba? Inna Allah la yu'adhibu bi dam'il aini, Allah baya wa mutane azaba da hawayen da idanu ke zubarwa, wala bi huznil qalbi, baya azaba saboda zuciya ta ji babu daɗi a bisa asarar da ta yi. Walakin yu'adhibu bi hadha, sai dai Allah na azaba da wannan. Wa ashara ila lisani, ishara zuwa ga harshensa, aw yarhamu, ko kuma Allah zai ji kai ne rahama da wannan harshe din. Jama'a kun fahimci abin? Me annabi yake faɗa a nan wajen kenan? Kenan zuciya za ta iya jin ba daɗi in ta yi asara, sannan kuma idanu za su iya kuka su kuka. To kenan wancan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa innal mayyita yu'adhabu fi qabri bi bukai ahlihi alaihi, mamaci ana masa azaba idan danginsa suna mai kuka in ya mutu. Ina fatan fahimci wannan abun. To kenan ba ku dukkan kuka ba ne kenan. Ina fatan fahimci wanne kenan zai zama in dai kuka ne da bakin ciki na zuciya, gashi annabi yayi. Ina fatan fahimci wannan abun. To ne ake magana shine ma suka ce idan ya zama ko ka ba da wasiya ko kuma al'adance gidanku ana wani abun baka tsawatar da su ba, sai suka yi irin wancan kuka na jahiliya, ba irin wanda manzo Allah ke magana ba. Shine zuciya ta damu, hawaye ya fito da shashirka, ba wata kalma mummuna fito bakinka, ba wannan ake magana ba. Amma suna irin kukan mutuwa, da wa aka mutu aka bani, bango ya faɗi, ina fatan fahimta, gida ya lalace. Kun fahimci abin nan? Wannan mutuwa ba ta zo a lokacinta ba. Ka ji fa? To sai ka faɗa mai wane lokacin nata? Kun fahimci abu? Eh, ba ta zo a lokacinta ba. Mutuwa ta yi gaggawa, garma ta kare da sauran aiki, ko haka mutane ke faɗa ba? To wannan maganar bai dace a cikin abun ba. To idan mutum ya bari ana masa irin wannan kukan, to rashin isar da nasiha da gyara ga sai shafe shi a cikin kabarinsa. Har kabarin sai a ce to kaji abin da suke faɗa kanka, kai ne garmar, kai ne bangon da ya faɗi. Shi ya san ba shi ba ne, ka kun ja mashi masifa kenan. To irin wannan kukan shine Allah ke yi mutum na kabari azaba da shi, amma ba irin wannan kukan na tausayi ko kuma baƙin ciki na rashi da aka yi ba da shasheka. Yana fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Don haka in kun je kukan gidan mutuwa aka yi rasuwa, to irin wanda za ku yi tsawa shine ga suna cire ɗan kwali suna jefarwa, sai ka daka mata tsawa, nan za ki kawo mana jahiliya nan kenan, tashi kake sake wannan kukan. Ina fatan fahimci wannan abin. Wani lokacin sai ka zama mai ƙarfin zuciya. Na taɓa zuwa na ga wasu yara irin abin nan kayana irin yan boarding school ne malam, sun abin nan har an kawo tuwo kuma ɗanye malam, wasu sun tattaka ga tsoron abin nan, wuta ce ta farfar, duk sai suka ruɗe malam. Wata an ɗebo wasu haka yararere wai suna na ce ke sake su duk ku tashi. Ina fatan fahimta. Kuma kawai sai to duk sai aka tashi, in ce ku aje ki likita a zo abin nan, kawai da ta mai ihu shikenan, kuma sai aka fasa ihu, duk suka mimiƙe kuma.
To kaga inda a ce na samu na ce yo Allah sarki wanci har da ke abun sai ta ƙara baje baba shi kenan. Ina fatan mun ji abu. To akwai lokacin da kai ne zaka jajirce, kuma ji abun ko sai ka tafi da sauran jama'a din. Shine abin da Abubakar ya san da manzo Allah ya rasu, ai Allah ƙara mashi yadda. Da ya ga annabi ya rasu ba wai bai kuka ba ne, ba kuma bai bakin ciki ba ne, yayi kukan a gaban manzon Allah, ya share hawaye, ya share, sannan ya fito tsaya a gaban jama'a. Ina fatan fahimta. To kai sanda Abubakar ya shiga wajen ya ga manzon Allah ya rasu, da ya fito tsaya gaban mutane sai ce me zai faru kenan? Ai duk gaba ɗaya masallacin ya rikice kenan. Ina fatan fahimta. To amma sai ya tsaya da dakakke zuciya irin tashi din, sai adiresin ɗin mutane, sai ya tsaye da zukatan mutane gyam akan abin da ya kamata tsaya akai. Jama'a na fatan fahimci wannan abu. Allah da ya samu dace. Don haka irin wannan in ka je ka tar da su, to amma wanda aga sun koma suna kuka suna damuwa, kaka ce da me suke haka. Wannan rahama ce kamar da manzon Allah ya faɗa, ba laifi ba ne haka. Da sharɓe, kun san sharɓe ai ko? Ana jin shesheka na fita, wanda annabi hana ba. Allah da ya samu dace. To wannan kuma ci abun, to wannan shi ma akwai fa'idoji a ƙarshen wannan hadisi. Malam ce daga cikin fa'idojin shine istibabu iyadatul maridi, musahabi ne gaida mara lafiya. Hasali ma an kalli hadisan da kyau za a ga cewa wajibi ne gaida mara lafiya an kaji labari. In dai dan uwanka bai lafiya wajibi ne ka je gaishe shi. Domin annabi hadisi yana a cikin Sahih Muslim, yana cikin Sahih Bukhari cewa haqqul muslimi al muslimi 60 ko 70 ko kaza kaza. Daga ci akwai mene? Ayadatul maridi, gaida mara lafiya haƙƙinsa ne. Ko mu saba da haka. Je mun faɗi ga lada da ake samu, mala'ika 70,000 inda safa ka je su suna maka addu'a, inda mane sai kawai gari suna maka addu'a. Sannan alƙiyama Allah zai tambayi bawansa, ya aka yi rashin lafiya baka zo ka duba ni ba? Sai bawa ya ce ya Ubangiji, ya zaka yi rashin lafiya, kai ne rabbul alamina. Sai ce baka san bawa na wane ya jinya ba, baka je ka dubo shi ba? Sai ce na'am na. Sai ce to ai da ka je da ka same ni a wajen. Da haka kanka idan Allah lafiyar ranar alƙiyama ku yi wannan tamke da Ubangiji tun a nan ka gyara. Ina fatan fahimta. Kuma an je duwa idan Allah ya sauƙaƙe kana ɗan wani abu na ɗan badawa, tun da misalin ake cikin nan ɗan naira 10,000 ne, ɗan 5,000 ne, ɗan gashi in Allah baka ka ba da. Kada irin halruwa da muke ciki yanzu mala, sai mutum 10 su je kuma gidan za a ci abinci, kuma mara lafiyan shi zai biya kuɗin cefanen gidan, amma ba wanda ba shi ko da naira 500. Ai kuna yin haka yanzu ko? Tuna ganin wannan ɗabi'a ce mai kyau musulmi suke yin ta, wadda ya kamata mu kiyaye. Allah sa mu dace. Sannan kuma ya ce yana daga cikin musabi shine ko da kai wane ne, to zuwa duba na ƙasa da kai ba ƙasƙanci ba ne. Yanzu ka ga sarakuna su ba wanda za su je su duba, ko suna zuwa dubiya na 'yan fada, ba wani ɗan fada a nan wajen, amma in dai ba na ji an ce sun je dubiya. Kuma ko rasuwa aka yi maka fa, wai sai kai zaka je kai masa ta'aziyya. To wannan a gargajiya ce, ba musulunci ba ne. An maka rasuwa, kai ne za su ta ko zo su yi maka, duk darajar su ba su kai annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ta'aziyya, yana zuwa kaza. Ina fatan fahimci wannan abin. Yana zuwa ta'aziyya, yana zuwa jana'iza, yana zuwa dubiya. Me yasa kai baka je dubiya ba? Ba fadanka ne sai aka ce bai da lafiya, sai ka ce sarkin fada doka ji wani, ku zo mu je mu dubo wani. Allah bai wana ce eh mana, ai musulmi ne kuma yaro na ne. Daraja za ka ƙara ko ƙasƙanci? Daraja ce. Kuma kai koyi da shugaban halitta, kai ne wane, ka saba da irin kanka abin nan, wannan girman kan sarauta da duk su cire da gelaɓe laɓe duka cire wannan abubuwa ɗin kawai. Ka yi abin da ya dace don tsira ranar da ake neman dacewa. Ina fata an fahimci wannan abu. Haka malami ba sai ka rena ba, wani in babba ne a ɗalibai a je a duba shi, ko kuma mai kuɗi ne in yana kawo zakka kenan. A duk ɗalibai 'ya'yanka ne a wajenka, duka za ka je ka duba su. Allah ji kan malam Albani. Ko ya haƙuri, wani ya ce muna yawan ɓatar Albani, to mu ban san da za mu baki mai dai faɗin Albani ba ne, saboda mun ga kyakkyawan misali ne. Malam Albani ba karatu kawai ya koya mana ba, wallahi a aikace ya koya mana yadda ake aiki da karatun aikace. Malam Isa Libasu Takawa ke ban labari, ya ce sanda baban shi ya rasu, Malam Albani bai samu damar zuwa ba.
Amma sai da ya haɗa mota ɗaya da nage da waye da aka je har ƙauye, surkukin ƙauyensu, aka je aka yi mai ta'aziyya, aka girmama shi a wajen. Ina fata an fahimci wannan abun. Wanda kai da gani ka san uzuri da dama da kanshi za a je. Yana zuwa dubiya ce mu tashi mu tafi, ko jana'iza ce a tashi a tafi. Ina fata an fahimci wannan abun. So mu saba sai mutane su koya aikace a wajenmu. Kakka dinga cewa kai wane ne ka raba mutane, sai dai mutum shi wulaƙanta kashi, amma mutum ne mai mutunci, to cancanta ka je ka duba shi. Ko maka je ba kai kawai kanka asara ba. In ka je kun ji irin ladan da ake samu mai yawa. Allah dai samu dace. To ko mun falalaka yana da cikin haƙƙi ka iya zuwa ka je ka duba mene waɗanda shine ya ce iyadatul fadilil mafaduli wal imami atba'ahu ma ashabihi. In ma za ka je dan ka girmama mutumin, ka ɗauki mutanenka a je, sai mata daga yau a yau ciyaman ne zo duba wani a haddasuwa ne ga sakatare, kai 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 madalla, sai ta ji wani daɗi, shi ma sai ji daɗi ya ji relief a wajenka. To kuma rashin hankali ne ma, gobe wannan da kawai ya rayu da shi za ya faɗa a kanka. Ni na jaraba wani mu da yake ma maƙinka, wallan ka je ka duba shi, sai ga an aje makaman yaƙin. Haka ne ko ba haka ba? Allah dai ya sa mu dace. To wannan ce jawabu ittiba'ul qaumi lil baki ala buka'i. In wani ya fashe da kuka, kai ma in kukan ya kamo babu laifi kuma ku kuka din. Kun tuna hadisin Ummu Aiman da suka je da Abubakar da Umar suka je ziyarta bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suna zuwa suka ga Ummu Aiman tana kallon su. To dama tare suke zuwa su uku, da Annabi da Abubakar da Umar, sai ga su biyu sun zo ba manzon Allah, sai ta fashe da kuka. Suka ce, haba da tijuwa, baki san inda manzon Allah ya je yafi nan duniya da yake ba? Ta ce, ba ban sani ba ne, na sani, amma da kullun sai mu ji Allah ya saukar da aya cewa ga falala kaza, kullun ga falala kaza, ga aiki kaza. Yanzu abin da gani shikenan, wannan can din da ke tsakanin da Allah ta tsinke kenan. Sai ta ƙara kuka, su ma sai suka ɗauki kuka gaba ɗaya. Wani saboda bushewar zuciya gaba ɗaya bai san da ke bai sanya kuka saboda Allah ba, saboda bushe ta zuce. Idan kana son zuciyarka ta laushi kuma, wallahi sai ka nisanci haram, sai kuma ka saba ka ɗaura aure tsakaninka da Alƙur'ani tare da tadabburinsa da ikhlasi. Yana ga ci abin da ke sauƙaƙa zuciya. Ina fatan sai zuwa ta mai taushi, sauƙin gaskiya na shiga, ƙarya na fita a cikin zuciyar. Annabi hadisin tun da ke cewa duk idan da ya kuka don Allah ba zai cuta ba. Duk idan da kuka don Allah ba zai cuta ba ranar kiyama. Allah dai sa mu dace. Mun ƙarshen wannan babun kenan. Babi na malam ce babu iyadatil maridi, babun zai mana bayani game da dubo mara lafiya, dubiya ga mara lafiya. Malam yake cewa qala haddathana Muhammad ibn Musanna al-Anazi qala haddathana Muhammad bin Jahdam qala haddathana Isma'il wa huwa ibn Ja'far an Umarata yani ibn Gaziya an Sa'id bin Harith bin Mu'alla an Abla bin Umar annahu qala كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذ جاءه رجل من الأنصار فسلم عليه ثم أدبر الأنصاري، فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يا أخ الأنصاري، كيف أخي سعد بن عبادة؟ فقال: صالح. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من يؤوده منكم؟ فقام وقمنا معه ونحن بضعة عشر، ما علينا نعال ولا خفاف ولا قلانس ولا قمص، نمشي في تلك السباخ حتى جئناه، فاستأخر قومه من حوله حتى دنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الذين معه. إمام موسى حدثنا محمد ابن المثنى، محمد ابن المثنى يبام وانا حديث الأنزي يتي حدثنا محمد ابن جهضم، محمد ابن جهضم يبام وانا حديثي يتي حدثنا إسماعيل، إسماعيل يبام حديث هو ابن جعفر عن عمارة دقا عمارة دان غزية عن سعيد بن حارث ابن معلى shi kuma daga Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa yadda, annahu qala, ya ce Kunna julusan ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, mun kasance muna zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idh ja'a rajulun min al-ansar, sai wani mutum cikin Ansarawa ya zo, fa sallama alaihi, ya sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma adbara al-ansari. Kaga ka'ida zaka ce kuma sai manzon Allah ya amsa mashi sallama kenan ko? Dan abu zai annabi a mai sallama bai amsa ba. To kaga irin masu cewa a kaza babu hadisi, a kaza babu hadisi, kaza babu kaza, kaga wani wawan sai ya ce maka to ai kaga ma amsa sallama ba dole ba ne kenan, ko ba haka ba? Saboda sai ya ce ai gashi an ce fa sallama alaihi thumma adbara, saboda tumasanci, saboda ba koyan karatun aiki a wajen malamai da suka koyar ba. Ina fatan fahimta. A kai ka san tunda annabi an mai sallama, shi kan sallama dole kaddara ya amsa sallama din. Sannan wani lokacin abin da ke faruwa su gajen haƙuri ne, da za su bi sauran ruwayoyin suka ce fa sallama, suka ce faradda alaihi salama. To amma sai mutum ɗauki ɓangare guda, ina ji sai je ta faɗa da malamai da rikici akan shi ɓangaren, bai jam'in ruwaya ta haɗo sauran ruwayoyi ɗin ba. Allah shi kyauta. Thumma adbara al-ansari, da annabi yau annabi sallama, manzon Allah ya amsa mai sallama, ba ansare sai ya juya ya kama tafiya kenan. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Faqala sai faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce da shi, ya akhal ansar, ya kai dan uwana ba ansari, kaifa akhi Sa'd bin Ubada, ya jikin dan uwana Sa'd bin Ubada, tare ba sa da jini da komai ba. Manzon Allah dube kai ce kai dan uwan shi ne, dan uwa na musulunci. Ina fatan fahimta, wannan sharaf ne da daraja. Ina fatan fahimci wannan abu. Eh, sharaf daraja ne. Ukhuwa din da kake ji islamiyya tana da ƙarfi, amma an jahilce ta, an jahilce ta. Ana yawan faɗin ta, amma da baka bata kai zuci, bata kai aiki ba. Musamman jiki da mu ustazi ka ana ukhuwa islamiyya, ukhuwa islamiyya, sai an zo practically sai gane ƙarya ce da baki kawai ake faɗa, ba da gaske ba ne kawai. Amma tana ƙarfi a cikin addinin musulunci. Sai ka je ka kanta tarihin salaf game da ukhuwa islamiyya da suke rayuwa suka gani. Wallahi gashi annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Mumini ba zai cika mumini ba in an ɗauki masu fassarar la yakunu imanan hu atammu kenan ko kuma suka kore imanin ma gaba ɗaya, sai ka so ɗan uwanka abin da kake so kanka. Kana son lafiya akan kana so ɗan uwanka, kana son wadata kana so ɗan uwanka, kana son ci gaba kana so ɗan uwanka. Kenan ba yadda za ga ɗan uwanka ya ɗauko hanyar ci gaba ka ringa jin ninkufurci da haushi kenan. Kana ganin haka san cewa kana da ƙasa imaninka, kana da matsala imani. An ba wani promotion daga level 10 ya koma 12, an mai double promotion da ƙwari suka ya akai ya ba da cin hanci ne sai mutane ho ho ho. Ba fa aljihun ka za a ringa ɗiba ana bashi abin da aka bashi na promotion ba fa, ko kun gane? A ya haɗa mota ne, ya aka haɗa mota, ai wallah ba zai zauna ba. Wani saboda mugun bala'in zuciyar shi ma da datti da ke zuciyar shi sai ga sai ya je har wajen tsafi saboda kada mota ma ta zauna lafiya. Na jama'a, ya za a yi wannan rayuwa ta musulmi ta zama haka? Haka musulmi suke? Wallahi ma haka za kana muslimun, ma haka za kana sahaba wattabi'una lahum bi ihsan, lam yakunu kadhalik. Ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum, haka suke masu tausayi da rahama a tsakaninsu da ƙaunar juna. Duk illolinmu galiban a kanmu suke ƙarewa. Na fatan fahimci wannan abun. Duk illolin galiban a kanmu suke ƙarewa. Don haka kai ko da za a samu abu a matsayinka na salafi da kake jin karatu, ka tarbiyyanci zuciyarka a farar zuciya. Ka tarbi zuciyarka a farar zuciya. Almu'minu almuslimu akhul muslimu la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakdhibuhu wa la kaza wa la kaza. Duk wannan features da aka faɗa, kai ƙoƙarin ka tarbi zuciyarka akan haka. Kar ka ga zama azzalimi ga dan uwanka ko da ta magana ne, ko da ta magana ne. Sai da Allah mana ishara hatta a magana ana zalunci. Ikhwati Yusuf, wannan sawahibu Yusuf ɗin nan, So ɗaya matar sarki ta nemi zina ita bai yi da ita ba, amma mata a gulma mai suka je suka ce suna cewa ta dage ka'in da na'in sai zina da ita. Cewa suka yi imra'atul azizu turawidu. Ina fatan fahimta. Kaga wannan kalma ma suka ce zalunci ne, ai sai su faɗi abin da ta yi, amma cewa tana yi aka ce warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Marawada da abin ya faru da Allah ba zai rufa mata asiri, sai ce ya faru, amma ɗaya ne ya faru. Ina fata amma suka je fira a dandali aka ce mene imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi, ƙarshe gafa hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Ina fatan fahimta. Falamma sami sai ta zo da haka ko da abu ne zaka faɗa ka iya keke da keke wajen abin da zaka faɗa. Shi yasa ko zalunta ka aka in zaka rama, Allah bai baka dama ka yadda kake cewa ba. In mutum ya mun kankara zan mai na itace. Ina fatan fahimta. To a babin zalunci kenan. In kai ma kankara kankara za ka yi masa, amma wala in sabartum lahu khairul lisabirina. Akwai huɗuba makon da ya wuce wanda Malam Kabiru ya mana kan al'afu war rahama. Ina fatan fahimci wannan abun. So mutane su kula da wannan lamari din. Jama'a kun gano wani abu? Al'ukhuwa tana da matuƙar muhimmanci. Lalle ina wa kaina wa'azi, ina muku wa'azi da wanda duka tu zai kai mashi a matsayinka na salafi, a matsayinka na musulmi. Wallahi ka tsarkake zuciyarka daga miyagun bala'o'i na hasada, na zalunci, na renuwa. Wani saboda yadda Allah ya ɗaga shi ya kai ga abu, to sai ka koma ka hadisin muka gama, inna lillahi ma akhadha wallahu ma a'ta wa kullu shay'in. Ba kai ka ba kanka wani abu da ƙarfin sai ake samu, wallahi baka isa ba kai ma. To abe kamata ka wulaƙanta dan uwanka musulmi ba. Wala yakhdhuluhu, sanda yake gani yana da wani a waje sai ya zo ya ce ga ni ai kai nawa ne, kanka ce ni ban san da wannan abun ba, matuƙar ba haram wani abun, shine khizlan. Ina fatan fahimta. Wala yakhdhuluhu, kamar da musulmi suka wa Gaza gaba ɗaya, Gaza musulmi suna ganin cewa suna da ƴan uwa a duniya gaba ɗaya, kamar ba kowa a duniya, an ƙyale su kaɗai. Wannan khizlan ne. Ina fatan fahimta wannan abu. Allah dai samu dace. Kun ga saboda daraja sai annabi ya ce ya akhal ansar, ya kai dan uwana ba ansari, kaifa akhi Sa'ad bin Ubada. Ku duba inda words din da annabi ke amfani da su wajen mu'amalantar mutane. Ina fatan fahimta. Ya dan uwana Sa'ad bin Ubada yake ciki, ya jikin nasa? Fa qala, sai ya ce salihun. Ai ba me muke cewa da Hausa? Da sauƙi. Ina fatan fahimta. Eh, salih ai da sauƙi, alhamdulillah. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to ka san kace ya jikin wani ya ce aka ce da sauƙi, ai ba nufin ya warke ba kenan ko? Yawwa, to shine sai wanda gane karatun sai ce man ya'uduhu minkum. To ku da muke zauna, wa zai je gaida mara lafiya? Wa qama wa qumna, manzo Allah take miƙe mu muka taki tare tashi. Wa nahnu bid'ata ashara, mu 10 wani abu ne haka. Ma alaina ni alun, saboda mahimmancin da annabi ba tafiya ma cikin ba mai takalmi, wala khifaf ba mai khufi, wala qalanisa ba huluna ma akan mu, ga zafin rana, wala qumus ba dogayen riguna. Namshi fi tilka siba, muna tafiya wannan ƙasa mai ɗaukan zafi, a zuwa ƙasa yashi mai ɗaukan zafi. Hatta ji ina har muka je gidan Sa'ad ibn Ubada. Fasta'akhara qaumuhu min hawlihi, danginsa duk sai suka ja baya daga jikin shi, da duk sun lulluɓe shi suna jinya. Hatta da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban suka kusanto mara lafiya, alladhina ma'ahum suka tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ga wannan hadisi mun kanta shi, amma bayanai kansa tun da lokaci ya ƙure, sai Allah kai mu mako na gaba sai mu tashi akan sharhin wannan hadisi din da wasu ƴan masail da za a tattauna akai. Allah sa mu dace. Abin da muka faɗa dai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuran kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna ta koma kare mu. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ja'alna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.